وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ranar Lahadi, nawa ga wata? 17 ga watan 11 miladiya 2019, watan kamariya kuma fa na 19 ga Rabi'ul Awwal, haka ne? 20 da nawa? To, 19 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. ‘Yan uwa, muna karanta wannan littafi a Sharhu Sunna na Imam Abi Hassan bin Ali bin Khalaf, wanda ake malakabi da Albarbahari, wanda Sheikh Dr. Saleh bin Fauzan bin Abdullahi Fauzan ya yi ma littafin sharhi. Kuma littafin da ke hannuna, shafi na 31 za mu tashi, inda muke bayani akan menene sunna ko menene shari'a ta ce abi, ra'ayin wane za mu ɗauka ko abin da Allah ya ce da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi umarni. Inda aka ce al'amrul awwal, an ga gurin al'amrul awwal, inda aka ce al'amrul awwal ikhlasu dinillah ko ikhlasu dinihi lillahi mina shirk. Daga cikin abin da ake so mumini musulmi mai imani ya yi, ikhlasu dinihi, ya tsarkake addinin shi lillahi, ya yi duk abin da zai yi don neman yarda Allah, ya tsarkake ibadar samina shirki. Duk abin da za a yi na? Ina ne? Mu da damuwa ko mun karanta gurin za mu iya maimaitawa, domin ai so muke mu fahimta. Sama ne kaɗan, an ga gurin inda aka ce ƙauluhu wa ilmuhu inda Allahi wa inda rasulihi. An ga gurin inda aka ce addinin Allah, ilimin shi yana gurin Allah da gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da shi Imamul Barbahari ya faɗi ne. Sheikh Dr. Saleh bin Fauzan bin Abdullahi Fauzan ya ce umuruddin tauƙifiyatun, al'amarin addini abin da ake ce masu tauƙifiyatun ne. Abinda ake kira tauƙifiyun, abin da ya zo daga gurin Allah ko daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a ƙarawa ba a ragewa. Labudda min al'adilla anillahi wa rasulihi. Saboda haka ba makawa a samu dalili daga gurin Allah ko daga gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi umuriddin, a cikin al'amuran addini, yutaqayyadu, wanda za a dabaibayu, za a tsaya a nan, a tsaya bi ma ja a fil kitab. Duk abin da za ka yi, ka yi bincike mai Allah ya ce wa sunna, ko mai Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya faɗi min umuruddin, na al'amuran abin da ya shafi addini. Wa tuturak almuhdasat, saboda haka duk abin da yake fararren abu ne a yi haƙuri a bashi. Walbida, da bid'o'i, allati ma anzalallahu biha min sultan, abin da Allah bai saukar da wani dalili akan yin wannan abun ba. Idan na fara ambaton wa'innan abubuwa ba su ƙirguwa. Bari in yi misali da wata bid'a yanzu kullum ake raya ta a mafi yawancin gidajenmu, mu da muke da'awar mun fahimci sunna. Yanzu sai ka iske amma mutum rasuwa, ɗan shi ko matar shi ko mahaifin shi ko mahaifiyar shi ko wani nashi ya rasu. Kafin ma a dawo makabarta, tunanin shi to me za a dafa ma mutane da za su zauna su zo ta'aziyya? Saboda haka dole ya fita, inda yana da wadata, ya je ya nemo buhun shinkafa, ya nemo man gyaɗa, magi, nama da sauran abubuwa. An mai mutuwa kuma yanzu za a zo a dafa abinci. To sannan saboda yanayi da halin da ƙasa ta shiga, wani a nan zai ci abinci sau uku, wani a nan zai karya, wani a nan zai ci abincin rana, wani a nan zai ci abincin dare. To ina aka samo wannan a addinin Musulunci? La asala lahu fiddin, bayi da asali, bid'a ne. Kuma manya-manyan gidaje har gidajen talakawan ma ana ƙoƙari sai an raya irin wannan bid'ar. An yi rasuwa, Jafar ya rasu, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai: "Isna'u li'ali Jafar da'a, ku yi abinci a aika gidan Jafar, domin abin da ya shafi iyalinsa ya dame su." Gidan da aka yi mutuwa, su ba ta abinci suke yi ba, ta tunanin rashin da aka yi masu suke yi. Abin da shari'a ta sunanta, makwabta da ke maƙwabtaka da gidan to su riƙa yo abinci suna kawowa wannan gidan ana ci, saboda larurar abin da ya shafi wa'innan masu gidan. Domin a ƙa'idan Musulunci, daga ranar da mai gida ya kwanta ya mutu, hatta icce da ke gidan wanda ake girka abinci, to wannan iccen daga wannan ranar ya zama na gado, ba dama a taɓa. Hatta iccen gidan ya zama na gado, haramun ne a ci gaba da yin girki da shi, domin kayan gado ne, sai an raba gado. To yau sai a zo a riƙa ebo shinkafar mai gida da ya bari, a ebo shinkafa cikin kayan magada, a ebo shinkafa cikin kayan marayu, a zo ana dafawa mutane suna ci. Me ake ci ne a ƙofar gida? Ina tambaya, me ake ci a ƙofar gida? Kayan marayu. To tunda kayan marayu ake ci, me Allah ya ce akan wanda ya ci kayan maraya? Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi budunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Kaga abin da ya kamata a yi, a yi gargaɗi a nisanci irin wannan bid'ar don ba ta da kyau, shari'a ta hana. Na yi misali ne da ɗaya daga cikin irin wa'innan bid'o'i da ake yi. Saboda haka ahli sunna, idan muna so dukkan al'amuran musu gyaru, to mu yi ƙoƙari mu ɗauko abubuwa mu dawo da su mu riƙa yin su yanda sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta karantar. Nan na ɗauki bid'a ne akan abin da ya shafi ta'aziyya wadda ake zuwa a yi.
Bari in sake ɗaukar bid'a ɗaya wajen abin da ya shafi aurarwa ko aurowa. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya koyar da mu gidan da ya kamata ka je ka nemi aure. Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce tun kahul mar'atu li arba'in, ma'ana ana auren mace ne saboda ɗayan dalilai huɗu. Li jamaliha, ko dai a auri mace saboda kyanta, ko a aure ta limaliha saboda dukiyarta, ko a aure ta lihasabiha saboda ita 'yar gidan wane ce, babanta ciyaman ne na lokal gamman ko gwamna ko minista ko kwamishina ko wani mai faɗi a ji a ƙasa, ko kuma a auri mace saboda addininta. Ba huɗu kenan ba? To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mana wa'innan nau'o'in, to da ya faɗi sai ce to kai mai neman aure fa alaika bi zatid din, na hore ka in za ka auro mata, auro ma'abuciyar addini, fa innaha taribat yadaka, ita ce wacce za ta daɗi hannunka. Dalilin ka karkata zuwa ga addini ka auro yarinyar, to za a samu zuri'a ta ƙwarai masu addini, masu ɗabi'a, don saboda addini ka yi auren. In ka auro mata saboda kyau, wata rana za ta tsufa. In ka auro mata saboda dukiya, wata rana kuɗin za su ƙare. In ka auro mata saboda mahaifinta minista ne ko gwamna ko kwamishina, wata rana zai sauka kan mukami. Daman ka aure ta ne don a riƙa baka kwangila. To yanzu baya gwamnan ko baya ministan ko baya kwamishinan ko baya ciyaman na local government. Ƙarshe sai gaba da ƙiyayya da rikici ya faru. Ina fata mun fahimta. To amma wacce ka aura saboda addini, to babu yanda za a yi wata rana ka dawo kana jin haushinta, dan daman addini ya sa ka aure ta, kuma alhamdulillahi addinin yana nan baya gushewa. Ina fata mun fahimci wannan. Kaga wannan wajen nemowa kenan. Ba mamaki kila ana iya samun wata matar kyakkyawa ce kuma mai addini ce. Kila ana iya samun wata matar mai kuɗi ce kuma mai addini ce. Kila ana iya samun wata matar 'yar gidan wane ce kuma mai addini. Amma dai umarnin da manzon Allah ya bayar fa alaika bi zatid din. To nan wajen aurowa kenan. To kai kuma mai aurarwarwa aka ce ka auren ma da yakka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana iza atakum man tardauna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka yadda da addinin shi da ɗabi'un shi na ƙwarai ya zo neman auren ‘yarku, ku aurar masa. Illa ta fa'alu, in ba ku yi haka ba, ta kun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To za a samu fitina a cikin ƙasa da ɓarna mai tarin yawa. To kaga da mai aurowar da mai aurarwa, inda duka za mu bi umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da an zauna lafiya, da kwama calar da ake samu ba za a ci gaba da samunta ba. Nan na buga mana misali, can na mana misali akan ta'aziyya, nan na kawo misalin aure. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ka shedinku Da tsinko fure a cikin kwatami. Sai wani ya ce, ya Rasulallahi, menene ma'anar tsinko fure a cikin kwatami? Manzon Allah ya ce, kyakkyawar yarinya a gidan da ba su da tarbiyya. Idan kyau ya kwashe ka, ka auro yarinya a gidan da ba su da tarbiyya, to ka jawo makanka fitina da bala'i, sai abin da Allah ya so. Kaga wannan duka luratarwa ce manzon Allah ya mana sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Khattab radiyallahu anhu a matsayin shi na amiral muminin, lokacin yana halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan fita cikin dare ya canza kamanni, ya riƙa bin layuka da lunguna don ya ji inda ake kushe mashi ya gyara, kuma ya ji inda ake yaba ma alkhairin da yake yi a shugabanci ya ƙara gyarawa. Wata rana ya fito da daddare zai tafi irin wannan zagayen, sai ya zo jikin wata katanga, sai ya jingina ya makale ya shiru, sauti ya ɗauke don ya ji mai ke faruwa. Can sai ya ji wata mata ta kira ‘yarta, wance? Ta ce, na'am ya umma. Sai ta ce mata, yi sauri ki je ki ebi ruwa ki ƙara wa nonon nan da za mu sayar gobe. Sai yarinyar ta ce, a'a ya umma, ba ki ji labari ba, ɗazu amiral muminina Umar bin Khattab ya sa an shelanta a cikin gari kada wanda ya sake ƙara wa nono ruwa. In ji yarinyar fa. Sai uwar ta ƙyalƙyace da dariya ta ce, kai yaro yaro ne, to in banda abinki amiral muminina yana kallon mu ne a nan, ai baya kusa, baya ganin mu. Yarinya sai ta ce, ai in amiral muminina Umar baya ganin mu, Allah mai girma da ɗaukaka Ubangijin amiral muminina yana ganin mu. Wannan muhawara tsakanin uwa da yarinya duka suna fadawa a kunnen Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Sai ya ce ma ɗan rakon da yake raka shi, ya ce, kai, yi ma gidan nan maki, yi mai alama, kuma ka lura da hanyar da kyau, da safe ka dawo kai mana bincike, wace ce ke umarnin a ƙara ruwan nan, wace ce kuma ke cewa ga abin da Umar ɗan Khattabi ya umarni kada a yi, ka binciko mana, kuma in ka samu wadda take faɗin wannan maganar ka tambaya mana tana da miji ko ba ta da miji. Sai kuwa aka yi wannan bincike da safe, aka iske ashe waccan mai cewa a ƙara ruwa uwar yarinyar nan ce, yarinya mai cewa ba za a ƙara ruwa ba 'yar wannan matar ce, kuma ba ta da miji. Ana Umar bin Khattab ana dawo mai da rahoton bincike, sai ya tara 'ya'yan shi gaba ɗaya ce, kai, cikin kuwaye bayi da aure, na saman mashi mata. Ɗaya daga cikin 'ya'yan Umar bin Khattab wanda ake kira Asim ya ce, ba ni da mata baba, ina son ta. Aka ɗaura, aka je aka tura, aka nemo aurenta, ya aure ta, ta haifi yarinya. Yarinya ita ce ta haifi wadda ta haifi Umar bin Abdulaziz. Umar bin Abdulaziz ɗin nan shine bayan wa'innan hulafa'ur rashidina guda huɗu, to cikin wanda ya biyo baya ba mutumin da ya kai girman adalcin shi a duniya. To kaga inda iyaye a yau Duban da suke wajen aurar da 'ya'yayensu addini suke kallo, to da ba a riƙa cin mutuncin 'ya'yansu ana kora masu 'ya'ya ba. Su ma masu auren inda addini suke duba, to da kwama calar da take faruwa a yau duk da bata faru ba. Nan na buga mana misali ne akan abubuwa biyun nan kaɗai kurin. To idan muka daure muka koma zuwa ga addini, muka yi watsi da al'adoji, muka yi riko da sunna tsintsa, to za mu koma daidai kuma al'amuranmu zai kyau. Allah muke roƙo ya yi mana taimako, ya yi mana jagora. Saboda haka mu zama cewa wajen al'amarin addini yutaqayyadu bima ja'a fil kitabi was sunna, mu dabaibayu, mu ɗauru, mu tsaya a nan inda Alƙur'ani ya ce mu yadda, inda sunna ta ce kaza mu yadda, min umuruddin, wajen al'amarin abin da ya shafi addini. Wa tuturak almuhdathat, duk wani kirkire-kirkire a bacci, duk wani bakon abu, wal bid'a, da bid'a, allati ma anzalallahu biha min sultan, abin da Allah bai saukar da dalili a kansa ba. Wa in kana ahluha yarawnaha dinan, ko da mutanen wannan ɓangaren suna ganin wannan abin addini ne, to in dai ba Allah ya ce a yi ba, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ba, to a bar wannan abin kawai, shi ya fi alkhairi. Wannan shine umarni da shari'a ta ba mu. Wa yataqarrabuna ila Allah biha, suna neman taƙarrub, kusanci zuwa ga Allah da ita. Fa nahanu la naltafitu ilaiha, ko da wasu suna yin bid'a su ce ai suna neman kusanci ne zuwa ga Allah. Bari in buga wani ɗan misali a gane. Ɗauki Salatul Fati misali. Kaga akwai wani abu da yake faruwa wajen ɗaurin aure, ba kowa yake iya tuno haka ya gano ba. Za a ce jama'a a kawo salatin Annabi 10, sai ka ji muna Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, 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 misali. Sai kuma can a ce Fatiha da Salatul Fati. A can ba mun yi salati 10 ba ga Annabi? To nan kuma yanzu an sake cewa Fatiha da Salatul Fati, misali nake yi. To idan ka haɗu da waɗanda suka amince da ita 100%, ka ce masu mai Jawahirul Ma'ani ya ce karanta Salatul Fati kafa ɗaya ya fi sauke Alƙur'ani sau 600,000. Haka mai Jawahirul Ma'ani ya faɗi. Karanta Salatul Fati kafa ɗaya ya fi wanda ya sauke Alƙur'ani sau 600,000. To idan wani ya zo zai maka tawili, sai ce shi bai yadda da haka ba, kuma shi ba yana karanta ta ba ne don tafi Alƙur'ani. To me yasa kake karantawa? Ya ce Annabi yake masalati. Ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Alƙur'ani ya sauka cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'iku suna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kuwa inda kuka yi imani da Allah, kuma ku yi ma Annabi salati. To ana saukar da wannan aya, sai wani cikin sahabbai ya ce ya Rasulallahi, Sallama dai mun san yanda za mu yi maka sallama, to ya za mu yi maka salati? Manzon Allah ya yi shiru bai ba shi amsa ba. Can ba daɗewa manzon Allah ya shiga cikin gida, bayan ya fito sai ya ce ƙulu, ma'ana ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Haka manzon Allah ya umarni. A wata ruwayar manzon Allah ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Akwai wannan ruwayar. Ko Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa azwajihi ummahatil mu'minin wa zuriyatihi wa ahli baitihi wa sallim. Akwai ma wannan ruwayar. To akwai dai ruwayoyi daban-daban waɗanda suka zo, shi ake kira tauƙifiyun da muka faɗi ɗazu. Abu ya zo daga gurin Allah ko daga gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga idan umarnin manzon Allah kake bi, sai ka aje wani abu wanda ba manzon Allah ya faɗi ba, sai ka ɗauki abin da manzon Allah ya faɗi ko ya koyar. Ina fata muna gane wa'innan misalan. Saboda haka ko da akwai wani abu guri da na karanta a Jawahirul Ma'ani, ya ce wanda duk ya karanta Salatul Fati lima ugulika bai shiga aljanna ba, fal ya ƙabil sahibaha inda Allah, ya ci kwalar wanda ya zo da ita ranar tashin alkiyama gaban Allah. Wani gurin kuma an ce in ka karanta ta baka yadda ta fi alkur'ani ba, baka da lada. Mu kuma mun ce in ka karanta ta da niyyar ta fi alkur'ani ka yi kuskure, to sai ka zaɓi ɗaya. To kaga da za mu dawo duka mu rungumi abin da manzon Allah ya karanta, duk mun zauna lafiya. Wani babban shehin ɗariƙar Tijjaniya, muna aikin haji tare, ɗakinmu ɗaya da shi. Na ce akaramakallahu, mun ɗan sha bamban a wani guri kuma mun haɗu a wani guri. Ya ce to yan izala ina jin ku, a ina muka haɗu, a ina muka rabu? Na ce to akaramakallahu, ka ga da ni da kai duka mun yadda da salatu Ibrahimiyya, domin salatu Ibrahimiyyan nan yana nan a Ahlari, yana nan a Ashmawi, yana nan a Izziya, yana nan a Risala, yana nan a duk gurare. Inda muka sha bamban wajen Salatul Fati. Na ce akaramakallahu, mi dabara mana mu haɗa kai, inda duk aka gayyato mu taron gwamnati ga mu ga kumi salatu Ibrahimiyya inda muka yi ittifaki. In mun rabu kowa ya karantar da almajiran shi abin da aka yadda da shi, abin da ya yadda da shi. Ya ce an ƙi wayan dan a salatul fati hauka muke. Ina fata mun fahimci wannan. To wannan misali nike kawo mana don mu fahimta. Yanzu idan aka ce an zo ana taron maulidi, ka tambaya me yasa ake yi, sai a ce ai don tunawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake. Ko ba hujja kenan ba? Akwai wata hujja bayan wannan? To don Allah, yanzu akwai ranar da musulmi ya taɓa manta da manzon Allah? A yini mai kiran sallah duk inda aka ce ashhadu an la ilaha illallah, za kuma a sake cewa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kowane kiran sallah za a maimaita sunan manzon Allah sau biyu. Sau biyar ake kiran sallah a yini, ko? A kowane kiran sallah za a maimaita sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sau biyu. So nawa kenan aka ambaci manzon Allah? So nawa? So 10. A ikama za a ambaci sunan manzon Allah so ɗaiɗai. So nawa kenan aka ambaci manzon Allah?
Ya zama sha nawa kenan? 15. Idan an zo tahiya za a ambaci sunan abduhu wa rasuluhu, waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sallah mai raka'a uku ko huɗu za a yi so biyu. So nawa kenan aka ambaci manzon Allah? Abin nan, sallah asuba kuma za a yi so ɗaya. 19 kenan. To kuma kowace ƙarshen sallah za a yi salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan an gama tahiyya. So nawa kenan? Ai ya mafi, domin ai a inda za a zauna a yi tahiyya so biyu, so biyu za a yi a haka salatin Annabi a ƙarshe ake yi. Na'am, an ambaci Annabi so nawa kenan? Na 24. Don Allah, mutumin da ake ambato so 24 a yini, shi za a manta? Na? To shi za a zo a manta? Ya za a yi musulmi ya manta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ce wa rafa'ana laka zikiraka, mun ɗaukaka ambatonka. To duk ire-iren wa'innan dai da za mu koma mai Allah ya ce, mai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, mun zauna lafiya. Saboda haka ya ambaci irin wannan abin da ake kira bid'a, ma anzalallahu biha min sultanin, abin da Allah bai saukar da dalili akai ba. Wa in kana ahluha yarawna hadinan, ko da masu yin abin suna ganin hakan addini ne. Wa yataqarrabuna ila Allah biha, suna neman kusanci zuwa ga Allah da wannan abun. Fanahanu la naltafitu ilaiha, mu ba za mu waiga zuwa ga wannan abun ba, wala nu'minu biha, kuma ba za mu imani da ita ba. Li'anna dinallah, domin addinin Allah, ma shara'ahu huwa, addinin Allah shine abin da Allah ya shar'anta, wa rasuluhu, da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fata muna gane karatun. Ya ce li'anna dina, domin shi addini, mabaniyun alal ilimi, shi fa addini an gina shi ne akan ilimi. Da mai Ahalari ya ce wala ya hillu lahu an ya fa'ala fi'ilan hatta ya alama hukumar lahi fihi, ba ya halatta ga kowane baligi mai hankali ya aikata wani abu a addinance har sai ya san ina hukuncin da Allah ya yi akan wannan abu. Shi yasa ya ce li'anna dina mabaniyun alil ilm, domin addini an gina shi ne akan ilimi. Allazi ja'a min indillah, abin da ya zo daga gurin Allah, wa rasulihi, da manzonsa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wala tattabi a hawa annas, kai ɗan uwa ahli sunna, kada ka riƙa bin son zuciyoyin mutane a addinance, wa ara annas, da ra'ayoyin mutane, mun ga kaza ana yi, wa mastahasanuhu, ko abin da mutane suka kyautata suka ce ai abu kaza mai kyau ne, wa mata taba'u alaihi, da abin da aka samu mutaba'a akan shi, su wane ne suka riƙa yin wannan abun, amma kuma ma anzalallahu bihi min sultan, Allah bai saukar da wani dalili na yadda za a yi wannan abun ba. Ina fata mun fahimci wannan. Akwai wani abu da na taɓa karantawa, ko a cikin Nurul Albab ne ko Wasiƙatul Ikhwan, cikin littattafan Shehu Usman ɗan Fodiyo. Wani mutum kullum in ya zo bayan sallan nan, ai kaga tasbihi cewa aka yi in ka sallame daga sallar farilla, liman na cewa assalamu alaikum, za ka yi tasbihi astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, Tabarakta wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Haka ne ko? Sannan ka sake faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bayan ka yi wannan, sannan kai subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33. Ai haka sunna ta koyar ko? To shi wani mutum, kamar yadda na karanta a littafin, shi duk sanda aka gama sallar farilla sai wa'innan abin nan ɓangarorin guda 100 100. Ya subhanallahi 100, alhamdulillahi 100, Allahu akbar 100. Ran nan sai mafarki alkiyama ta tsayu. Sai mafarki gashi ana ta kiran masu tasbihi suna shiga ƙofar gidan aljanna. Ina masu tasbihin, ina suke? Ku zo ku yi sauri ku shiga aljanna ta wannan ƙofar. Shi ma sai ya taso zai shiga. Aka yi ta tutture shi, wannan ya shiga ya wuce, wannan ya shiga ya wuce, har ya rage saura shi kadai. Ya zo shi ma zai kuma maza ya shiga. Abin nan mala'iku suka tunkuɗe shi. Ya ce, ba masu tasbihi kuke kira ba? Aka ce su ake kira. Ya ce, to ai ni ma na yi. Nawa nawa kake yi? Ya ce shi saboda wato ƙoƙari ma subhanallahi 100 yake yi, alhamdulillahi 100 yake yi, Allahu akbar 100 yake yi. Aka ce mai, to ai ba haka sahibu shari'a ya ce a yi ba, saboda haka ba za ka shiga ta wannan ƙofar ba, koma. Ana ingije shi aka hana shi shiga, sai Allah ya nufa ya farka daga bacci. Ai daga nan ya koma kan daidai. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka abin da shari'a kullum take nema, tsaya inda aka ce ka yi, kakkare na kanka. Ina fata mun fahimci wannan. Wasu bayin Allah guda uku sun zo gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna kwaɗayin a gaya masu irin nau'in ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don su koyi da ita. Ɗaya daga cikinsu da aka suka tambayi matayen manzon Allah. Hadisin yana nan, duk inda mutum ya duba babin aure a hadisai za ka ga sun kawo hadisin akan babi. Duk da aka yi masu bayani, matan manzon Allah suka yi masu bayani, ya suka ce, wane mu, wane mu mu haɗa kanmu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi da aka gafarta mai abin da ya gabata da abin da zai yi nan gaba ma inda zai yi. Ɗaya ya ce, aini saboda ibada kullum tsayuwar dare nike bana bacci. Ɗaya kuma ya ce, aini saboda ibada kullum azumin nafila nike bana hutawa. Ɗaya kuma ya ce shi saboda ibada gaba ɗaya ya yanke ƙauna, ba zai yi aure ba ma, ibada kawai zai yi. Da manzon Allah ya zo aka ba shi labari, manzon Allah ya fito ya gana da su, ku ne kuka ce kaza, kuka ce kaza, kuka ce kaza? Suka ce, na'am ya Rasulallahi, mu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ni ɗinnan dai ni ne Allah ya aiko da addinin nan in karantar da yadda za a yi shi, kuma ni ne mafi jin tsoron Allahnku da kuma mafi kiyaye dokokinsa. To amma ina tashi ina nafila da daddare, kuma nikan kwanta in yi bacci domin jikina ma yana da haƙƙi a kaina. Kuma nikan yi azumin nafila, kuma nikan huta a wasu ranaku, kuma ina yin aure. Saboda haka famar ragiba an sunnati falaisa minni, wanda duk ya nuna yana kyamar sunnata to ba ya tare da ni.
Saboda haka musulunci kullum abin da yake so musulmi su tsaya bisa inda aka umurce su. Wa huwa laysa lahu asalun fi kitabillah. Abinda dai ake ce ma bid'a shine abinda bayi da asali a littafin Allah aw sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ko abinda bayi da asali daga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kala alaihi salatu wassalamu, kaman yadda manzon Allah ya ce man ahadasa fi amrina hadha, wanda duk ya ƙirƙiri wani abu a cikin addinin mu wannan, ma laysa minhu, abinda ba ya ciki, fa huwa raddun, an mayar mai abin shi. Duk wanda ya ƙago wani abu wanda ba ya a cikin addini, to an mayar ma wannan mutum abin shi. Ina fata mun fahimci wannan. To inda za mu fahimci wannan hadisin da kyau, mu kiyaye, wallahi da mun zauna lafiya. Barin ambaci wata bid'ar in buga misali da ita, duk da na san ita ma tana da wahalar bari, don har gidajen malamai ana yin ta. Maganar aurarwa, wai kai a ina ne aka ce in na baka aure ni zan sai ma gadon kwanciya, in sai maka furnitures kujeru, in saya maka fridge, in saya maka kitchen cabinet, in saya maka carpet, in saya maka talbishin, in saya maka sauran abubuwa a ɗauko a kawo gidanka? A ina shari'a ta ce in yi maka wannan? Dabbi babban magana. To yanzu duk wanda ya je neman aure ya ga ya kai sadaki 50,000 ko 70 ko 100, ya kawo ma yarinya kayan lefe, to kawai abin da yake jira wa'innan abubuwan da na ambata a kawo mashi. A kawo mai gado, a kawo mai katifa, a kawo mai bedsheet, a kawo mai matasai, a kawo mai kafet, a kawo mashi ainihin kujeru, a kawo mai kitchen cabinet, a kawo mashi buhun masara guda uku, a kawo mai buhun shinkafa ɗaya ko biyu, a kawo mai jarkar man gyaɗa, a kawo mai ta manja, a kawo mai magi, a kawo mai dakakkiyar kuɓewa da kuka, a kawo mai buhun gishiri, a kawo mai tabarma, a kawo mai dutsen guga, ko a kawo mai buta, a kawo mai bokitin wanka, a kawo mai talbishin na bango, a kawo mai firij, ko ba haka ba? Duk
Ita ake kawo ma ko?
Na?
Ita ake kawo ma ai.
Na mene? Na ita amaryar ne? Na'am. To kaga wa'innan abubuwan da na tattaro na ambata, mafi yawanci su ne sarƙaƙiya tsakanin masu aurowa da masu aurarwa. Akwai wani mutum ya je gidana ya fi so 10 a wani lokaci can, yana neman gudunmawar yadda zai aurar da yarinyarsa. An ɗaga auren nan so ɗaya don bayi da kuɗin wa'innan abubuwan, an sake ɗagawa don ba kuɗin, an sake ɗagawa don ba kuɗin. Ya zo wajena a rubuta mai not ya kai ma wani wanda muke zaton zai iya taimakon shi, a rasa hasso da yawa. Ran nan da ya zo wajena sai na ce, kai, tun da dai Allah ya nufa mun jarraba wa'innan hanyoyin ba a yi nasara ba, To bari in faɗi maka abin da yake wahalar da mu, bid'o'i ke wahalar da mu. Na ce yanzu kaga an ɗaga ɗaura auren nan so uku ba a samu mafita ba. Na ce inda kan shari'a ake da Allah ya ba mu mafita, domin Alƙur'ani ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sa mai mafita, wa yarzuquhu min haisu la yahtasib, ta inda ba yi tsammani. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. Inna Allah baligu amrihi. To na karanto mai wannan, na yi bayanai gwargwadon iko, na ce to ka san yanzu hanyar da za mu bi ta ƙarshe, wacce ita ce way out? Ya ce ban sani ba malam. Na ce to ni ga shawarata. Na ce yaran nan ba ka ce guda biyu ba ne za ka aure da? Ya ce eh. Na ce to kira ɗaya daga cikin surukan naka ka zauna da shi, daga kai sai shi sai Allah. Ka ce kai wane, yanzu ni da kai ba ɓoyo, don ka zama ɗana, tunda na zartar da hukuncin na baka ‘yata ka aura. To amma bari in fito in gaya maka gaskiya tsakanina da Allah. Dalilin da ya sa na ɗaga auren nan so uku, abin da zan yi hidiman nan ne ba ni da shi. Saboda haka tun da kai ɗana ne za ka auri ‘yata, in kana da hali ba ni tallafi mai hidiman nan a wuce gurin. Sai ce to ya ba shi kwana 3 zuwa 7. Da ya ba shi wannan kwanaki, ran nan sai ya zo mai da kuɗi miliyan 1. Aka je aka sai duk wa'innan tarkace da na ambata, aka zo aka kawo, ba wanda ya san yadda aka yi, daga ni sai shi sai mijin. An samu mafita ko ba samu ba? Bayan an wannan sai na ce to shi ma ɗayan kira shi ka gaya mai haka. Shi kuma ɗayan bai kai ƙarfin wannan ba, shi kuma ya ganganɗo 350,000 ya kawo masa. Na ce to iyaye mata suna da nasu hikimomin, je ka sai gado da sauran 'yan abubuwa, abin da mahaifiyar ta riga ta yi a ganganta a kai yarinya gidanta, an wuce gudun. Wallahi cikin sauƙi aka gama da wannan ƙadiyar. To mafi yawanci kamar yadda na ambata, barin sunna da bin bida'a da san burgewa duk shi ya haifar mana da irin wannan ɗimbin matsaloli da muke ciki. Saboda haka abin da ake kira bid'a, wa huwa ma laysa lahu aslun fi kitabillah, shine abin da bai da asali a littafin Allah, aw sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ko abin da baya cikin sunna, kama kala alaihi salatu wassalam: man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wa fi riwayatin: man amila amalan, wanda duk ya aikata wani aiki, laysa alaihi amruna, ba da umarninmu ba, fa huwa raddun, an mayar masa. Fallazi yuridu an yakuna amaluhu salihan, duk mutumin da yake so aikin shi ya zama mai kyau, mufidan, mai fa'ida, fa alaihi bi amraini, to ya lizimci al'amurra guda biyu inda yana so aiki ya kyau. Al'amrul awwal, al'amari na farko, ikhlasu dinihi lillahi mina shirki. In dai mutum yana so aikin shi ya zama karɓaɓɓe a gurin Allah, to ya tsarkake addinin shi ya yi don neman yardar Allah kaɗai, kada ya sa shirka a ciki. Innama nuɗi'imukum liwajahillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mu muna ciyar da ku wannan abun ne don Allah. La nuridu minkum jaza'an, ba mu buƙatar sakamako, Wala shukura, kuma ba mu ma buƙatar a ce an gode. Mun gane wannan? Ka ganin nan da kake gani na? Wallahi billahi in na zo na zauna ne karatun nan, na tashi, ba na buƙata ka gode mun, kuma ba ni buƙatar ka zo ka bani wani sakamako, wallahi ban buƙata. Mun gane wannan? Ga liman nan, kai limaya muka yi da kai. Ran nan na tashi nan zan tafi, sai liman ya kudunduno wasu kuɗi sai ya bani ni da shi. Na ce kai liman, daga yau kada in sake zuwa karatun nan ka ɗauko wani abu ka bani, bani buƙata. Domin in aka fara bani, to maimakon niyyar dan Allah sai ta juya dan abin da za a riƙa bani. Kaga mun bar Allah. Ran da duk aka kwana biyu uku ba a bani ba sai ya riƙa jin haushinku. Ina fata mun fahimci wannan. To amma da zaran an ƙyale ni in yi abin, nima ni'ima ce Allah ya yi mun ta wannan karatun, in ban koyar da shi ba nima akwai laifi a kaina tsakanina da mahaliccina. To a bar ni in yi abuna, in tashi in koma nima in nemi ladan aikin a gurin Allah, ya fi mun zaman lafiya. In ba ni da abin da zan yi ne sai in nema don a tsare mun larurata. To amma in dai ina da shi, to a banni in yi abun don neman yarda Allah, ya fi mun zaman lafiya. Wal amru sani, abu na biyu, ittiba'uhu, ko haka ne, sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka yi aikin don neman yardar Allah, ka tsarkake abin daga shirka, to kuma a samu mutaba'a. Yanda kake wannan addinin haka Allah ya aiko a yi, haka manzon Allah ya karantar. To idan ka zo ba mutaba'a, ba haka manzon Allah ya koyar a yi ba, to ko ka yi ba ka da lada. Shine ake nufi ittiba'uhu sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mai aiki ya bi sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ikhlasuhu min albida, kuma ya tsarkake aikin daga bid'o'i wal muhdathat, da dukkan fararrun abubuwa. Ina fata mun fahimci wannan. To idan muka yi wannan, wallahi a kwana a tashi sai kaga duk wa'innan bid'o'i a hankali a hankali, yau mu aje wannan, gobe mu aje wannan, jibi mu aje wannan, sai kaga mun koma kan hanya kai tsaye. Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya saka masa da alkhairi. Wasu suna ta ganin laifin dokta ta wasu abubuwa. Ni ma ɗin da zan magana ba wai ina nufin shi ma'asumi ba ne ko in ce bai yin laifi, ba shi ne manufata ba. Amma dai bayan dawowar shi daga karatu, wasu mutane da suka raɗawa kansu suna salafawa ba su da aiki sai aibanta littattafan malaman fiƙihun da suka gabata. Dokta ya yi ta kira a hankali a hankali, tun suna zagin shi, suna aibanta shi, shi kaza ne, shi kaza ne, shi kaza ne, har yanzu an wayi gari sun dawo sun yi shiru. Ran nan wannan juma'ar da ta wuce na je Sultan Bello don in yi wa'azi, sai na iske wani abu da ya karantar. Huɗuban nan ta juma'a, ni kaina, ni karan kaina, ina cikin wanda in na hau kan mumbari fassara huɗuba nike bayan na yi ta larabci, ina cikin masu yi. To sai dokta ya ce a'a, Tun da asalin huɗubar da Larabci ake yi, to mu zo mi wani tsari mana, liman ya fito ba fitowa hawa kan mumbari ba, sai ya zauna, sai ya tsaya a ƙasa ba a kan mumbari ba, sai ya fassara ko ya summarizing ɗin abin da huɗuba ta ƙunsa. Bayan ya yi, sai kuma ya koma, sai ya ɗauko kandiri, sai ya zo ya hau kan mumbari, yanzu zai huɗuba. A yi ta da Larabci tsintsa. Don waɗanda ba sa jin Larabci su matsa ma kansu su koyi Larabcin. Wannan fahimtar wani za ta yi mai wahalar ganewa. To da na zauna tun da gani gashi a kusa, sai na ce mashi, me aka ya aka yi? Sai mun bayani. Sai na ce, to ni ma ina da ƙarin bayani da ƙarin haske. Na ce maimakon liman ya fito sannan ya koma, mutane na ganin wani abu bambara kwai. Na ce ai wata dabara mana, nike gaya ma dokta ni da shi. Na ce idan ni ne limamin masallacin nan, to idan na rubuta wannan huɗubar, sai in sa a yi photocopy na ta, wanda zai firi huɗuba yau sai a aika mai da huɗubar. In aka aika mai, maimakon ya wani wa'azi daban, sai ya zo da niyyar fassara huɗubar liman. Yana fassarawa, liman na zuwa kawai in ya hau Larabci za a yi. Ina fata kun fahimce ni. A wani mutum ya je umura. Za mu tsaya nan saboda na ga mai kula da lokaci ya miƙe. Wani mutum ya je umura da Ramadana, yana dawowa sai zo ya sallama da ni, "Malam, malam." Ya sallama da ni, na fito muna gaisa, ya ce, "Malam, wallahi ni munafiki ne." Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya kawo wannan kalmar?" Ya ce, "To malam, na je cikin harami umra na dawo." Ya ce Sudais ya koro karatun Alkur'ani, ya hawa ya gangara, can da ya wata gangara sai na ji gabana an fashe da kuka, bayana ma na ji an fashe da kuka, ni kuma na yi na yi in kukan na kasa. In ba munafiki ne ni ba meye? Na ce a kai saurara, na ce saurara da Allah, ba munafiki ba ne kai. Ya ce, "To malam, ya za ka ce ni ba munafiki ba ne?" Na ce ba munafiki ba ne. Na ce ka san dalili? Ya ce a'a. Na ce don baka jin Larabcin abin da ayoyin ke faɗi ne. Na ce ai su da ka ji na bayanka da na gabanka duk sun fashe da kuka domin sun fahimci abin da ma'anonin ke faɗi ne. Kai ma da ka san fassarar gurin da kukan za ka kama yi. Ya ce to yanzu ne malam ka kwantar mun da hankali. Ina fata mun fahimci wannan. Sai na haɗa mai da ƙisar wani mutum wanda ake kira Mujirimu. Malamai masu koyar da Larabci sun kawo abun ne don su luratar da mu irin wannan. Mujirimu sai zo ya shiga sahun sallan nan, sahun farko. Can sai liman ya karanto wata sura. Can sai Mujirimu ya ji liman ya ce, "Alam nuhulikil awwalin." Sai ce to wato sahun farkon nan kenan. Sai ja da baya da baya a hankali, sai ya koma sahu na biyu. Sai ji liman ya ce, "Thumma nutubi'uhumul akhirin." Sai ce to wannan sahun kenan. Sai ya sake fita daga sahun, sai ya koma sahun baya. Sai ji Allah ya ce, "Kazalika naf'alu bil mujrimi." Sai ya ce wato Allah dai kawai ni yake so ya targeting.
Nan ai abin da ake koyar da mu, kissar abin da take koyar da mu, fa'idar fahimtar Larabci in ana karatun Alƙur'ani. Misali na ƙarshe, wani liman ya zo yana karatun, ina jin Suratu Ƙasas ne, ya kamo yana tafiya har ya zo inda Annabi Musa alaihi salam ya jefa sanda, sai ya karanta fa'iza hiya su'ubanun mubin. Yana faɗin haka sai kawai ga wani ƙaton kumurcin maciji ya shigo daidai inda liman yake, sai kawai maciji ya fasa kai yana ta duban liman. Liman sai ci gaba da karanta fa'iza hiya su'ubanun mubin. Haka ne aya take magana? Mene? A ban ai akwai hayyatun ta sa'a daban, kuma akwai fa'iza hiya su'ubanun mubin. To fa'iza hiya su'ubanun mubin ɗin nan ai fassarar kalmar sai ga ƙaton kumurcin maciji, sandan nan ta zama ƙaton kumurcin maciji. To shi liman yana ta karanta fa'iza hiya su'ubanun mubin a tsorace. Mamu da ke baya yana ganin kamar liman ya kasa ci gaba ne da inda zai karanta, sai ya yi mai matashiya don ya ci gaba. Ƙala khudha wala takhaf, ya ce kama ta mana kakka ji tsoro. Sai liman ya ce kai ka zo ka kama ta mana. To yana liman na faɗin haka sai aka ga kawai maciji ya kwanta ya yi ƙasa ya fita. Ashe shi liman maciji ya gani. Ina fata mun fahimta. To duk wannan yana faruwa ne saboda fahimtar ayoyin Alƙur'ani. Saboda haka 'yan uwa al'ummar musulmi, musuluncin nan yarensa shine Larabci, ƙur'anun arabiyun, abin karantawa da Larabci. Akwai wani hadisi duk da wasu malamai na ganin kamar mai rauni ne, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbul araba li thalathin, ku so Larabawa saboda abu uku, li anni arabiyun, dan ni balarabe ne, wal qur'anu arabiyun, alqur'ani ma balarabe ne. Maganar da 'yan aljanna ma za su yi a gidan aljanna da Larabci ne. Kenan kaga ko ba komai mu koyi Larabcin nan. Sannan ku malamai masu karantarwa a Islamiyya, magana ce ta bujuro zan hada da ita. Ku malamai masu karantarwa a Islamiyya, akwai ƙalubale a gabanku. Wai menene dalilin da ya sa za a yi ta karantar da yara tun suna 'yan ƙanana har su kai aji 6 na Islamiyya ba za su iya magana da Larabci ba? Limaza? Don me? A ya kamata a tuhume mu. Ni ma ina cikin masu karantarwa a Islamiyya, ya kamata a tuhume mu. To meye dalili? Sai ka ga yaro ɗan ƙanƙani an sa shi nursery school, sai ka ji ya dawo gida yana maganganu da Turanci. Amma yaro ya an sa shi Islamiyya tun yana ƙarami har ya kai ɗan aji 6, walakin nahu la yastadi'u an yatakallama bil arabiyya. Limaza? Me dalili? Saboda ba kwa koyar da Larabci da Larabci, Larabci kuke karantarwa da Hausa. Shine matsalar. Haza walad, wannan yaro ne. Haza bari, wannan bari ne. Wa hazihi biba, wacan nan biba ce. Yaushe ɗalibi zai iya Larabci da irin wannan? Abadan ba zai iya ba. Ya dai koyi fassara, tsawon lokaci zai iya koyan fassara, amma baya iya Larabci don ba a koya mai Larabci ba. Amma da ka zo Wannan in akwai wasu dattijan cikinmu nan da za su tuna abin da zan faɗi, za su yadda da ni. Akwai wani Balarabe farko da aka buɗe koyarwa a nan Jama'at Nasarar Islam, akwai wani Balarabe ana kiran shi Iqbal, wani fari gajere mai cin zanzana. Dattijan cikin kunan za su sani in sun tuna. Shi yake koyar da mu Larabci a nan Jama'at Nasarar Islam, kuma da wannan littafi Bari da Biba, juz'ul awwal da sani da salis, da shi yake koyar da mu. In ya ce haza bari, sai ya ɗauki wannan haza ya ce ismul ishara, bari waladun, da haka haka biba da Larabci, haka har zuwa ƙarshen littafin. Yana koyar da kai Larabci, yana koyar da kai na hau, haka za a yi ta tafiya har zuwa ƙarshe. To amma yau an wayi gari malaman makarantar Islamiyya ba sa karantar da ɗalibai da Larabci, kuma su karan kansu ma ba sa mumarasar Larabcin tsakaninsu. Maimakon malaman Islamiyya su sa ma kansu doka, su ce to daga aji kaza duk malamin da zai shiga ya karantar da fiƙihu ko Arabiya ko kaza ko kaza, lallai ne da Larabci za a karantar. Mu ma mu sa kanmu doka, ya mu ya mu muna shigowa harabar makaranta ba za mu yi magana ba sai da Larabci. Wallahi inda malamanmu na Islamiyya masu koyarwa za su ɗau wannan tsarin, ɗan ƙanƙanin lokaci za ku ji yaranmu suna Larabci. To amma in za a shekara 20 ko 30 ana koyar da kai fassara, tarjama, ba da Larabci ba da fassara, to ka dai iya fassara, amma ba za ka iya Larabci ba. Ku dubi malamanmu na zaure, za ka ga malami har zai karantar da mukama, zai karantar da askari, zai karantar da Mukhtasar Khalil, zai karantar da alfiya ya fassara maka, amma in an tashi ba a iya yin Larabci minti 30 ko 10 da shi, don ba a koya mai ba. Ina fata kuna fahimta. Muna aji, muna makaranta a Katsina, akwai wani dattijan malami, malamin fikihu ne sosai, yana aji huɗu, yana gab da fita kenan, kuma zai iya fassara maka kowane littafi, amma bai iya Larabci, sai dai ya ɗauki Hausa ya juyar da ita ya mai da ita Larabci. Wata rana ya zo zai shigo aji sai ya faɗi, muna mai laƙabi da Murusiya. Sai wani cikin ɗalibai ya ce, ya Murusiya, maza hasala? Ya ce, wallahi sharibtul arada, ko ya sha ƙasa. Wannan Larabci ne? Wata rana ya shigo aji lokacin Shehu Kan Gewa ya rasu, ya ce Allahu Akbar, matar asul filu. Wai Kan Giwa ya rasu. Wannan Larabci ne? Hausa ne aka juya. Wata rana ya zo ya ce zahabtu ila fammi suki. Me fammi suki? Yawwa. Ya ce ya je bakin kasuwa, ya ce fara aitu abana al'asa. Me abana al'asa? Ya ga 'yan sanda ko? Wa ala ru'usihim qalansuwatil hadid, wai akan su sun sa hulunan abin nan ƙarfe. Yace falamma ra'aitu zalika, lokacin da na ga haka, alimtu anna hunaka qiyamul aqali. Wai daga nan ya san akwai tashin hankali. To qiyamul aqali, wa zai gane ma'anar qiyamul aqali? Wani Balarabe na zaka yi wannan magana ya gane. To don Allah ina roƙo da faɗakarwa zuwa ga malamai masu karantarwa a Islamiyya. Don Allah a ɗauki irin wa'innan matakan, ana ɗauka shekara ɗaya biyu, insha Allah za ku ga yaranmu suna muhadasa tsakaninsu, suna maganganu da Larabci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, Nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.